Ɗan waye, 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 ɗan waye. Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Fatima da Kamis, ga kuma Jidda. Wasan yanzu ya fara. Za mu ga wane ne winner, waye kuma loser a kaftani da ku.
Fatima, ya kamata ki bar kukan nan haka. Kin san zubar hawayenki yana cutar da zuciyata. Dan Allah ki haƙuri Fatima. Kin san ina son ki. Ina son ganin farin cikinki. Kuma ma idan kika duba duk matsalolin da suke faruwa dalilan ana samun matsala ne daga gare ki. To wai me zai hana mu zauna ni da ke mu daidaita tsakaninmu, mu gyara rayuwarmu yadda rayuwarmu za ta yi armashi Fatima, mu zauna mu ci rayuwar soyayya.
Kaga malam, dan Allah ne ka rabu da ni. Ka bar ni da abin da yake damuna. Na yadda cewa kaddara ta ce ta zo a haka, nake bauta wa soyayyarka. Don haka zan ci gaba da bauta wa soyayyanka har zuwa ranar da zai kashe ni in huta, kuma kai ma ka huta.
Fatima, wallahi da kin san yadda kike jefa rayuwata cikin damuwa. Idan kina cewa wai ki mutu, wai ki huta, da ba ki sake sha'awar furta irin wannan magana. Dan Allah ki daina. Yanzu ni da ke Fatima, wani sauran hutu ne zai rage mana a yayin da aka ce guda ɗayanmu baya cikin duniyar nan? Ni kina tunanin zan iya rayuwa da wata macen ce wadda ba ke ba? Hakika Fatima, kin jahilci soyayyata. Amma da Allah zai ba mu iko ya sa mu ci galaba a kan sheɗan ɗin da yake jefa wa'innan matsalolin a tsakaninmu. Wallahi Fatima, da kin yi mamakin ƙauna da soyayya da nake miki. Amma ba komai. Kullum roƙona da addu'ata shine Allah ya ba mu damar cimma wannan sheɗan ɗin. Kuma insha Allah lokacin zai zo nan ba da jimawa ba. Na san matsalar ki Khalifa ne, kuma na mai ɗauke shi na mai da shi gidan mama. Don haka ya je can ya rayuwa a can, wannan zai ba mu damar cimma farin cikin soyayyar mu. Can. Timatawa, na riga na san ki, damuwarki ba ta da dogon zango a kaina da kuma fushinki. Don haka, ki huta kawai madam ɗina.
Ɗan waye. Wurin nazari a duka lamari, shi alhakin da kai ɗanka ne. Duk inda ya tafi, tilas ya tadda kai, ka girba duka abin da kai zata.
Haƙƙi abin gudu wasu muke tabi kawai a duniya su kai gaci ɗan waye.
John, wannan yarinya ita ce Safuna.
Kai. Boss, Safuna, ajiyar ka ta wajen Murja?
Yes, exactly.
Boss, ka ce kifi ne ya kawo kanshi cikin koma da kansa.
Da abinka, ko a tarihi ka taɓa jin inda kifi ya kawo kansa cikin koman masunci?
Boss, wannan ai tarihi ne. Tarihi kuma ai ba wani abin ka zo ka gani ba ne. Kai ma sai ka dasa naka tarihin don ka bar wa 'yan baya.
Ba kowane mai sa'a ne yake samun tarihi mafari a kansa. Sabida haka wannan kifin ya fi kama da wanda za a ɗora wa tarkon ɓera. Don haka John, ka bari mu tsallake wannan tarkon. Safuna baby, ya aka yi ne? Na san ai ba za ki yi magana ba, domin makirci a cikin jinin jikin ki yake. Yanzu ina mamanki take?
Ta ce a gaishe ka.
Na san wannan. Inda take nake tambaye ki.
Ni ma ban sani.
Ba fa za ta ce komai ba, komai rintsi. Wato, na faɗa maka tarko ne. Eh, ki je ki ce ina gaishe ta. Kuma hello.
Baka da wata dama da ta wuce wannan, don haka kada ka bari ta wuce ka.
Murjanatu kenan. Da alamu kin manta waye Maitama, amma bari na tuna miki.
No, kada ka ɓata bakinka wajen gaya min abin da na sani. In dai zan manta da kai, to hannu zai manta hanyar baki.
To amma me yasa kike so ki ɗana min tarko bayan kin san cewa kuma dole zan tsallake? Na san ki sarai, shi yasa ban miki shirin wasa ba. Kuma matuƙar baki ajiye makaman yaƙin ki ba, hakan yana nufin ba kya cikin waɗanda za su gani a matsayin honorable. Ƙarya kike Murja, wallahi na fi ƙarfinki, na kuma fi ƙarfin duk wani tuggu da yake cikin ƙwaƙwalwarki. Shine your eyes. Don haka ki jira farmaki na na gaba, za ki tabbatar da Maitama kike takun saƙa.
Ai ta riga ta zuba ai.
Lalle ya kamata Murjanatu ta san da wa take tare. Idan ban yi wasa ba, za ta zame mana tsaiko a cikin rayuwata. Za ta zame mana tsaiko a cikin rayuwata. John.
Eh, boss.
Lalle ina so a kashe su, amma ba na so a kashe su a gaban mutane. Ba na son duk wani abu da zai zama barazana.
Ai dai wannan ne boss, an riga an shafe batunsu, an ƙare. Tsaya in ɗan zaga nan boss.
Wai ko ina so in tambaye ka, me yasa ma ka dawo da mu nan gidan ne?
Ustaz ne ya bani shawara kan cewar wannan matsalar da take damunki, babu mamaki a wancan gidan iskokan suke. In jaraba canja gida in gani, in Allah ya so ya yarda za a iya samun sauƙi. So wannan dalilin ya sa na ga wannan gidan babu kowa a cikinsa, dama a ajiye yake. Kawai na ce to bari mu dawo mu zauna na ɗan wani lokaci mu gani ko Allah zai sa a samu sauƙi.
Kuma wai sai ka ɗauki maganarsa. To ni ba abin da yake damuna da nan ɗin da can ɗin duk ɗaya suke a wajena.
Na dai ji, mu dai zauna ɗin zuwa wani lokacin, ko ma dai menene ni zan gani da kaina insha Allah. Ha, to ai ina ganin yanzu daidai lokacin da ake mayan fim ɗinki yayi. Ya kamata ki kunna mana ki kalla ai.
Jidda ce.
Jidda kuma?
Ƙwarai ma kuwa.
Ɗauka ki sa ta amsa kuwa kuma ki danna rikodin mu ji me za ta faɗa.
Gaskiya kina da sa'a ƙawata, na zo har gida domin rusa ki, amma sai na tarar ba kya nan. Shi kuma Kabis na rasa nambar shi a wayata, kin ga kenan haka na nufin kina da sauran lokaci kafin tarwatsewar rayuwarki. Amma fa ki sani tun da na riga na dawo gari to kar ki saki jiki, a koyaushe farmaki na iya faɗawa kanki. Na ga saƙon ku ke da mijinki wai ni Jidda ana yawan nema na da jami'an tsaro za a kama ni. To ki faɗa wa Kamis da ya san alkhairin da nake tafe da shi, da bai yi yunƙurin cutar da ni ba. Ni da nake da jarida mai tsada zuwa gare shi labarin yadda aka yi.
Na gaji da jin kalaman wannan makirar. Zuciyata za ta iya bugawa wallahi.
Amma it's like tana wata magana mai nuna ɗauke da wani labari a gare ni.
A'a, ba wani labari, ƙarya take yi. Kawai tana so ta ja ra'ayinka ne. Daga nan sai ta zirar da kai mugayen ƙudurinta. Wataƙila masa abokanta ya bata.
To amma ai bata san ina jin maganarta ba. To ta ya za a yi za ta yi ƙoƙarin jan ra'ayina alhalin ke ta kira ba ni ba?
A'a. Jidda fa makira ce, shu'uma ce. Ta yi tunanin muna tare ne kawai shi yasa ma ta kira. Don Allah ka share wannan batun nata. Kawai ni dai alfarmar da nake so ka min shine kar ka sake ku haɗu da ita ko ina ta kira ka. Idan kuma har ba so kake ta shiga tsakaninmu da kai ta raba kawunanmu ba.
Kar ki damu Fatima, tsakanina da ni da ke sai Allah. Ni ma fatana a gare ki, kada ki ɓoye mun komai domin na san za ta ci gaba da bibiyar ki. Sannan duk kiran da za ta yi miki, ki yi ƙoƙarin yin recording ba don komai ba domin hakan ya zama hujja a gare mu.
Shikenan, baka da matsala da ni. Amma na ji kamar kana maganar zaka fita ko ka fasa ne?
A'a, yau fa ba inda za ni. Yau ranar ki ce, zan tsaya in taya ki aikin gida bayan mun gama kallon wannan fim ɗin. Na ga hakan zai sanya ki manta dukkanin abubuwan da ya faru a jiya. Daga nan kuma sai na ƙoƙarin ɗaukan ki, kin ga sai mu tafi wajen likita ko?
Doctor kuma? Waye ba shi da lafiya?
Ke nake so in kai, saboda Ustaz ya tabbatar min da cewar iya bincikensa ba ki da wata matsala da ta shafi mutanen ɓoye. Wa don haka ya tura ni ƙwara mu je mu ga likitan ƙwaƙwalwa, ba don komai ba domin tabbatar da ingancin lafiyarki.
Don Allah ka rabu da ni Kamis.
Wai duk sai ka yaɗa wa duniya ka gaya musu cewar ba ni da hankali ne?
Calm down, calm down, Fatima. Duk abin da nake yi ina yi ne domin samun farin cikinki. Don haka kada ki ɗaga hankalinki, kin ji?
Shikenan, ba damuwa.
Yawwa, Tima na ko kefa, ai na san ki da sauƙin kai. Ki ɗan yi min ɗan murmushin nan mana.
Gaskiya ka tsorata ni. Wannan ai wulaƙanci ne. Kawai ka zo ka samu hankon?
Wai ke banda da kin saba da rigingimu, me naki na firgita da kai maki arasin da hankon?
Kamar ka san ina neman ka labaran. Kawai sai ga ka kamar an jeho ka.
Wa kika taɓa kuma?
Wa ya taɓa ni dai zaka ce?
A'a, Jidda, ai na san ke dai ba dai a taɓo ki ba, sai dai ke ki taɓa.
Wai me ka ɗauke ni ne labaran?
Ai ke gaba ɗaya problem ce. Ki haɗu da ke ma matsala ne gaba ɗaya.
Ka bar wasa labaran, akwai matsala fa wallahi. Nema na ake ruwa a jallo kuma a station ɗinku ne. Ka taimaka ka min wani abu.
Ok, ko ke ce wadda wani mutum ya kawo ƙara kin damfara matar shi gwalagwalai?
Ni ce, amma fa shari'a aka mun.
Ke, kar ki ce fa za ki layance min, ni da ke kar ta san kar ne. Ki fito min a mutum domin ki san me za ki ba da wajen DPO ma kashe wannan kes ɗin.
Kana da matsala labaran. Ka san fa bana garin nan tsawon shekara 2, to ta yaya zan damfare ta?
Ke matsalar ki san kai. Kina so a taimake ki amma kina da hannun kutare. Ya kamata ki saki hannunki. Amma na riga na sani kina da masifar kuɗi. Amma in baki da buƙatar taimako na, shikenan sai kowa ya kama gabansa.
Ba za ka taimaka min ba sai na baka cin hanci, ka ƙyale ni kawai, dan ba kai kaɗai ba ne a gari.
Ok, tunda abin haka ne, dama su ɗin ma kai ƙare ki. Ki riƙe kuɗinki. Ina daga cikin wa'anda aka sa su neme ki. You are under arrest.
Kai ka isa kama ni ko mutum na kashe labaran?
Cikakken kamu ma kuwa, wace ce ke? Uwata ce ke ko ƙanwata? Me haɗina da ke? A ɗau bariki kawai?
Ko haɗuwar ina ce, amma ai ka san na maka rana ko?
To ni ki ce ba maki rana ba mana.
Kai ka sani. Tun da dai yanzu ka matsa ka sa a yi maka oda ko na menene ni zan biya.
Ƙarya ne wallahi. Kin san ni na fi ƙarfin take away, don haka na ji kuɗin da kika damfara sama da miliyan 5. Ki ba ni 250 ko a wuce wannan labarin.
To ai kai ɗin ma ɓarawon ne. In ba haka ba 100,000, 50,000 fa kace. 50,000 wasa ce? Labaran abin da nake so da kai kawai. Ka tura min account number ka zan sa maka 10,000 daga nan mu wuce gurin.
Ƙarya ne wallahi. Tunda abun ya zo da haka, tura mana $40 ko a wuce wajen.
40,000. Allah dai wajen naka ya lalace. Zan tura ma, amma ina son ka sani ni ma idan nawa ranan ya so, to ba zan maka shi ba. Gaya ma account number.
4400.
Hello? Na'am, officer. Eh, lafiya alhamdulillah. Ɗazu na kira ka ina ji baka ɗaga ba, na yi tunanin ko baka kusa da wayar ne. Eh, wallahi. Na ce ya batun yarinya, kun sami iyayenta kuwa? Ba ta gurin. A to ina tunanin ko tsorata ta yi bayan na bar gurin ita ma ta bar gurin. Wallahi ni na so in ɗauko ta in kawo ta. To amma gudun ƙasar rayuwa ta yanzu. Zai iya yiwuwa in ɗauko ta na taho hanya kuma iyayenta suna neman ta su ganta su ce sace musu iyalai. Ko kuma mutum ka ɗauko yaro ka taho da shi wani abu ya zo ya faru mutum ya shiga cikin wata matsala. Wannan dalilin ya sa na ƙyale ta wallahi. To Allah sarki, Allah ya bayyana iyayen. Ah, na ce ya batun Jidda kuwa? Okay. To ba damuwa, ai na san duk inda take. In dai tana cikin garin nan, to na san za a ganta. Oh, na san za ku kama. Ok, to ba damuwa officer, na gode, sai mun yi magana kenan. To shi kenan. Alright.
Ni dai na rikice, ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Fatima, wannan wani irin wulaƙanci ne haka?
A kan me za ka ɗauke shi ka kai min shi kan gadona?
Ni na ɗauke shi, ni na ɗauke shi, kuma ni na kaisa saboda gidan ubansa ne.
Au, shahara ta kai ka ɗauke shi ka kai min shi kan gadona don in ta muga mafarkai?
Fatima, ɗan naki? Ɗan naki kike gaya wa haka? Wanda kika ɗauki tsawon cikinsa wata 9? Kika ɗauki tsawon renonsa a kan cinyarki? Har na shekara 2? Shi kike cewa za ki mugayen mafarkai a kansa kamar wani sheɗan?
Ai gwada ma shedan, shi shedan in ne mishi a uziya zai tafi ya ban mun guri, amma wannan yaron muddin ko ma me zan mishi wallahi ba zai banni ba. Saboda haka a fitar da shi daga gidan nan ko kuma ni in fitar da shi da ƙarfin tsiya.
To wannan ne kuma kin yi kaɗan. Ba ki isa ba! Domin ba gidanki ba ne, gidan ubansa ne, babu inda zai je, yana nan daram kuma zai kwana a kusa da iyayensa.
Au, kana nufin saboda wannan yaron yau ka iya buɗe baki kake mun gori?
Na yi miki, zan iya miki ba abin da ya fi haka.
To yanzu me kake nufi kenan?
Ke kina nufin wai har zan zaɓe ki akan ɗana?
Zaɓi ya rage naka.
To na zaɓi ɗana.
Idan ku har ka zaɓe shi, to ni ko ba zan kwana a gidan nan ba yau.
Ki je duk inda za ki tafi. Wannan ba damuwa ta ba ne.
To amma dai ka san da sharaɗin iyayena akan aurenka. Babu yaji babu kai ƙara. Sai dai ka sake ni ka bani takardata domin ta zamo min shaida.
Fatima. Fatima! Fatima! So nawa na kira ki? So nawa na kira ki? So uku ko? Ki je na sake ki.
Ni dai na rikice, ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye. Wa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Wa ke rainan ɗan da ta haifa, ta dafa ta bashi har ya ci. Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya, uwa akan ɗanta ta ƙurewa juriya. Da Allah ajabi cikin wanga rayuwa, ina ta nazari ku zo mu ƙara tambaya, ɗan waye, ɗan waye, ɗan Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye. Wurin ga nazari a duka lamari, shi alhakin da kai ɗanka ne. Duk inda ya tafi, tilas ya tadda kai, ka girba duka abin da kai zata. Haƙƙi abin gudu wasu muke tabi, kawai a duniya su kai gaci. Ɗan waye, ɗan waye, ɗan